Wani sabon shirin namu na Aiki Sai Mai Shi. A yau muna tare da distinguished senator, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, gogaggen ɗan boko, wato Honorable Hamisu Gambo Ɗan Lawan Katsina. A ranka ya daɗe, kana ɗaya daga cikin 'yan wannan jiha masu kishin wannan jiha, masu son ganin ci gaban wannan jiha ta Katsina. Dalili shine duk wanda kai ko da misali za a yi, za a ce gonar Ɗan Lawan. Shin wace ce ita wannan gonar Ɗan Lawan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Kamar yadda Allah ya kawo ka cikin wannan gona ko kuma cikin lambun Ɗan Lawan. Wannan wuri, wuri ne muka ɗauka muka tanadi abubuwa daban-daban domin mu taimaka ma talakawanmu na ƙaramar hukumar Katsina, jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Idan ka lura, akwai abubuwa daban-daban, akwai abubuwan da suka shahi wajen kiwon lahiya, akwai abubuwan da suka shahi wajen aikin noma, noman rani, wato noman rani da na damuna. Sannan kuma akwai wuraren da aka yi aka gina su suma don ƙananan masana'antu. Sannan kuma akwai waɗanda aka yi don sana'o'i waɗanda suka shahi irin misali ko ka ce kamar irin waɗanda suka shahi skill acquisitions, waɗanda ake irin kamar abin da ya shahi irin computer engineering da makamantansu, entrepreneurship kenan. To a nan wuraren nan da ka ga mun yi, an yi ne kurum don a taimaka ma jama'a da jihar mu, ya rage zaman banza da kuma ƙoƙarin kawo ci gaba a cikin wannan jiha tamu. Kuma da yardar Allah ta taimakonsa mun duƙufa mun da su. In ka lura, ita wannan makarantar da kake ciki nan, filin wannan katafaren makaranta, ita ce wadda ake kiranta Giant School of Health Technology and Environmental Sciences. Ita wannan makaranta yanzu haka muna da ɗalibai suna wajen 100, sama da 300 duka da fara mu, kuma abin da wani ban sha'awa, mutane sai ƙara registration ake ta zuwa ana yi. To wannan makarantar ta ƙunshi abubuwa kusa-kusai daban-daban waɗanda makarantar nan irin da ake cewa sai baba ta gani, to sai ka zo ka gani ɗin. Gani ya kori ji. Gani ya kori ji. So in ka zo makarantar za ka ji duk waɗannan kusa-kusan da yadda ake koyar da kuma abubuwan da ake yi, za ka gani da idonka. Kuma kai da kanka za ka ba kanka amsa. Kuma in Allah ya yarda, waɗannan abubuwan da mu burin mu kada mu ba da kunya kuma ba za mu mutane kunya ba. Muna da ƙwararrun malamai, likitoci da daktoci da duk waɗanda ka iske nan, professors waɗanda ke cikin makarantar nan waɗanda
Na'am. Kafin wannan makaranta, can baya wannan wuri ya yi suna da sunan lambun Ɗan Lawan, ko kuma waɗansu su kira shi gonar Ɗan Lawan. Shin a wancan lokuta mene ne aka yi?
To wancan abubuwan da aka yi ko yanzu ma akwai su. Da lokacin da muna kiwon, za ka ji kiwon kaji da na damuna da jimina da shanu da awaki da tumaki da makamantansu. To yanzu haka ɗin ma cikin irin da muka ware wajen abin da ya shafi ɓangaren agriculture. Ita kanta agriculture ɗin mun ware wuraren da za mu yi kiwon kifi, mun ware wuraren da za mu yi kiwon tumaki da awaki da shanu. Mun ware wurin irin irrigation farming, watan noman rani da na damuna duk a wuraren nan, kuma su ma ga su nan ƙasa, in ka je wurin za ka gani da idonka. Har yanzu akwai wannan aiki duka, ba gudu ba ja da baya, mu wannan abu su muka sa gaba. Noma ta tushen arziki. Insha Allah.
To duk wanda ya san tarihin Ɗan Lawal, dalilin ma da ya sanya aka sa wannan suna kenan, mai martaba ya ma naɗin Ɗan Lawal, wanda yake ma'anai a ɗan kasuwa ne. Shin ka yi gadon kasuwanci ne?
A ƙwarai da gaske, batun ɗin ma na gadon kasuwanci ai ba magana. Mu iyayenmu da suka tashi, duk abin da suka tashi kasuwanci suka yi, ba boko suka yi ba. Amma kasuwancin nan da suka je ba inda ba su zagaya ba nan duk faɗin Afirka. Ko ina duk suna kasuwanci su. Tun daga nan in ka riga ka tashi, abin da zai kai har zuwa ce wata na hidi kamar an ce ma Afirka, watan ko su Libya, su Ghana, su Burkina, su Niger, su Mali, da duk ƙasar Afirka ba inda iyayenmu ba su taka ba neman.
Na'am. To kenan wannan, shin kana da waɗansu mashawarta ne da ke baka wannan haske kai waɗannan abin, ko ko dai abin da ake ce ma ilhama ce?
To ilhama ce kamar yadda ka faɗi, abu ne daga Allah, kuma mun ga iyayenmu sun riga sun yi. An ce noma na da da hutu. Saboda haka mu mun ga iyayenmu suna yi, kuma mun ga zaman banza baya yiwuwa, muna so mu riga mu yi, mu gwada mutane su ma kansu masu hannu da shuni su wanke ƙafafuwansu su tashi tsaye. Ba mutum ya zo ya zanna ba ko riga, a'a, ka koya wa mutane abubuwan da ya kamata su yi wanda shafi sana'a ko ta noma ko irin makamantansu.
Waɗansu za su yi tunanin cewa ko don ka taɓa riƙe waɗansu muƙamai ga gwamnati ne ya sanya ka kafa waɗannan wurare, amma kuma ƙila ga alamu Wani abu ne wanda ya shafi naka ne na ƙashin kanka.
Waɗannan abubuwan na riga na yi su wani lokacin ma kafin in kawo ka. Misali, na je ma majalisar tarayya, ina wannan aikin kafin in je majalisar tarayya. So kaga ba abun wani abu ne ba. Kuma na zo na yi ko shugaban ƙaramar hukumar Katsina da na yi shi ma wajen tun ma shekara 25 ta riga ta wuce, duk na wuce wannan. Sannan na zo na yi kantoma wajen shi ma shekara 10 ta wuce, duk na wuce wannan. To amma dai abin da na ga iyayenmu sun tashi a kasuwanci, shi na ga ya kamata in riga in yi, in sa kaina hanyar noma da kasuwanci. Da kaina ni ma zan riƙe kaina, zan riƙe mutane, zan riƙe jama'a, shi ne arziki.
An kafa makaranta a wurin nan. Aƙalla sau nawa ana yaye ɗalibai?
To ai da ke gaskiya tsakani ga Allah yanzu ne muka fara training ɗinsu, kuma cikin ikon Allah muna gani sai dai next year za mu fara tunanin cewa ɗaliban mu.
Ina magana ko can fannin aikin noma ɗin nan, ai kaman an taɓa cewa an yaye ɗalibai wurin nan.
A gaskiya ba mu yaye su ba. Mun dai zo mun fara, duk dai muna ci da lokacin abin da muke ba da, muna ba da free training muke ba da. Mutum ya zo ya karatu ya koma ya ba da, ba mu bashi wani, ba mu abin gari lokacin nan ba mu shiga cikin yarjejeniya tsakankaninmu da sauran wurare ba ta yadda za mu ansu accreditation da makamantansu. To yanzu kuma an anshi wasu, muna so kuma mu ci gaba da amfani da su don su ma yaran mu in sun gama mu riƙa ba su takardun shaidar sun gama, ya Allah certificate ne ko diploma ko higher diploma.
Na'am. Mun ga ban da wannan makaranta kamar akwai asibiti.
Eh, asibiti ne, shi kanshi asibitin nan mun gina shi, kuma akalla za a samu gado ne wajen 150. Kuma a cikin asibitin nan in ka lura daga cikin muna da amenity wanda ke ɗauke da wajen mutum ɗaki wajen 10 wani abu. Sannan muna da wurin da za a ce OPD, muna da wurin accident and emergency, akwai ward ɗin maza da na mata da na yara. Sannan kuma akwai wajen tiyata, akwai kuma wurin da ya shafi wajen pharmacy ɗin, wajen sai da magunguna da aji. Sannan kuma za ka ji daga gefe guda akwai ɓangaren da ya shafi wajen mata, wato in na ce gynae kenan ko kuma a kira shi antenatal, maternity and labor room. Sannan kuma daga can baya nan wurin akwai wurin scanning, akwai wurin x-ray, akwai wurin laboratory saboda duk 'yan gwaje-gwaje. Daga nan ɓangaren gefe guda kuma akwai wurin abin da ake kira radiology. Shi ma nan wani babban injin ne da muke buƙatar mu ga mun kawo shi don taimaka mutanen mu in Allah ya yarda.
Na'am. A musamman ita wannan makaranta, ya ake samun shigarta?
To samun tikiti na farko dai mun gwada forms ɗin, muna nan muna saida su ₦3,000. Sannan kuma bacci muna saida forms ɗin nan ga duk kusa kusan mun riga mun jera su mun haɗa mutane. Duk wanda ya zo zai ga form kuma za a gane ga kusan da ake so kuma ga abin da yake. Kafin ma ya fara sai form sai an gwada mashi ga abin da ake so, sai ya diba ga in ya dace da irin wannan wani haka.
Mafi ire-iren waɗannan a wurare na masu zaman kansu, waɗansu sukan yi ƙoƙari su ga sun haɗa gwiwa da wata jami'a ko wata babban makaranta. Ka yi haka?
A gaskiya muna cikin yi. Dan yanzu haka mun yi wani ƙoƙari mun haɗa kanmu da maganar abin da ya shafi ABU. Sannan kuma akwai sauran wasu university ɗin su ma kansu muna nan muna ta tattaunawa tare da su don mu ƙara haɗin gwiwa da su don neman sani da kuma neman mu tafi aiki mu yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa.
Na'am. To yanzu menene shirin ka na gaba?
A shiri na na gaba shi ne wanda da aikin na sa gaba. Farko zan ta ƙoƙari in ga ɗalibai sun tafi, in ganin zuwa by next time Allah ya yarda a ƙarshen mun fara yaye su.